We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo tamu ta yau, inda za mu yi muku bayani ɗan takaitacce haka ba mai yawa ba akan ƙasar Najeriya, inda za mu muku bayani kanta tun daga al'umma na makaranta, babban birni, kuɗinsu da dai sauransu da abubuwa dai makamancin haka suka ɗan shafi wannan insha Allah. Za mu muku bayani a kansu. Na farko dai za mu ce kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana like, ku danna mana, ku yi mana share zuwa ga 'yan uwa naku gabaki ɗaya da sannan kuma ku yi mana sharhi, ku turo mana sharhi cewa da comment ko kuma commentaire da français don ƙwarin gwiwa, don nuna ƙwarin gwiwa a gare mu, don ci gaba da kawo muku bidiyo makamanta irin wannan insha Allah. Da farko dai za mu muku bayani ne akan Nijeriya ita kanta ɗan takaitacce. Na farko dai ƙasar sunanta Najeriya, kamar yadda kuka sani, kun san da sunanta, wa'insu sun sani, wa'insu ba su sani ba. Bayanan da za mu yi, wa'inda suka sani yana da kyau a yi tilawa, wanda kuma ba su sani ba yana da kyau a ce sun sani, saboda wata ran akan iya tambayar kashin wane wai Najeriya wani waje take, ko kuma ya faɗin ƙasar ta, ya yawan al'ummanta, ya sunan kuɗinta, insha Allah abubuwa dai ga dai sunan dai wa'ansu dai makamancin haka insha Allah. To ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara bayanin namu, shiga cikin bayanin namu gadan gadan. Ita dai Najeriya babban birnin ta shine Lagos na wancan lokacin, tun da shekaru da yawa da suka shuɗe. Amma a yanzu babban birnin ƙasar Najeriya shine Abuja. Hakan ya faru ne saboda wa'ansu dalilai da nan gaba za mu kawo muku su, za mu kawo muku su nan gaba. Amma hakan zai yiwu ne idan har kun nuna wannan ɗauka ta burge ku ta hanyar yi mana subscribe da like masu yawa, cewa da s'abonnement da kuma j'aime masu yawa da Faransai kenan, ga masu yin Faransai. Sannan kuma yaren ƙasar Najeriya shine English, wanda suke magana da shi a ƙasashen duniya. Sannan kuma yaren da ya fi yawa a Najeriya shine yaren Hausa. Saboda yanzu in ka je Najeriya a kowane ɓangare ka tar da Hausa ake, ko Lagos ka tafi, ko Enugu, ko Ibadan, ko ina, duka dai sauran ƙasashen Najeriya dai lungu-lungu dai kwararo-kwararo ka tar da Hausawa, kuma za ka tarda su da yawa har sun fi yaren da ka tarda garin. Ko da asalin garin yaren ne, za ka tarda Hausa ita ce ake yi bakin gwargwado, tana da yawa sosai a Najeriya. Sannan kuma kuɗin Najeriya shine Naira, waɗanda wannan Naira su ne suke buga ta da kansu a babban birnin su na Abuja, inda shugaban tarayya yake zaune a can babban birnin Abuja. Sannan kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin, tana da faɗin ƙasa da ya kai kimanin 923,768 na kilomita. Kenan kilomita ɗin da ke ga faɗin Najeriya ya kai kimanin 923,762 na faɗin ƙasa kenan. Sannan kuma yawan al'ummar Najeriya ya haura ma miliyan 162,471, shine yawan al'ummar Najeriya. Sannan kuma yawan mutanen da suka karatu a Najeriya sun kai kaso 72 cikin 100, shine yawan mutanen da suka yi karatu a Najeriya. Sannan kuma ƙasar ita ce Najeriya, kenan su ne shine Najeriya. Ana ɗan yin shi da short code, ana same NG, irin na ƙasar Niger wanda ake rubuta muku 'yan Niger, ko kuma mu 'yan Niger wanda ake rubuta mana NE, su kuma 'yan Nigeria ana rubuta musu NG, cewa da NG da Faransai. Irin na kuma Saudiya da ana rubuta musu KSA, ko kuma da Faransai mu ce KSA da Faransai kenan. Sannan kuma code ɗin Najeriya wanda ake kiran shi, wanda kamar daga nan Niger in za mu kira 'yan Nigeria, ko kuma daga Libya in za su kira Nigeria, ko daga Saudiya, ko daga Benin, Burkina Faso, Togo, Lome, Congo, ainsi de suite, ko ina dai so n so n da dai sauransu, duk in za su kira Najeriya, code ɗin za su sanya domin kira ya shigo Najeriya shine alamar ƙari 234, cewa da plus 234 da Faransai kenan, da Ingilishi kuma +234 da Ingilishi kenan. Sannan kuma ranar incin kai ga Najeriya ita ce 1 ga watan Oktoba na wancan lokacin da Turawan mulkin mallaka suka rinka ba ƙasashen Afirka incin kansu na wancan lokacin da ake ciki kenan. Kimanin ana iya cewa shekara ta 1960 kenan, 1960 shine lokacin da Turawan mulkin mallaka suka dinga bawa ƙasashen Afirka Incin kansu. Najeriya dai kuma, abu na gaba shine Najeriya tana ɗaya daga cikin ɓangaren duniya na Afirka, ko kuma mu ce tana daga cikin nahiyar Afirka. Najeriya kenan. Don saboda akwai nahiyar Turai, akwai nahiyar Amurka, akwai nahiyar Indiya, akwai nahiyar Asiya da nahiyar Indiya. To shine. Sannan kuma addinan da ake iya samu a Najeriya sun kasu gida-gida. Na farko akwai addinin Musulunci, shi ya kai kaso 50 cikin 100 kenan, yana da rabin al'umma na Najeriya, addinin Musulunci kenan. Sannan kuma yawa mun ce addinin Musulunci mutanen da suke yin shi sun kai kaso 50. Hakan ya nuna cewa duka waɗansu Hausawa da suke Najeriya kusan baki ɗayansu, kusan baki ɗayansu, ba mu ce duka ba, kusan baki ɗayansu kowa ya abin nan, kowa yana Musulunci. Ba mu ce duka ba, kusan baki ɗayansu, saboda ba Hausawan kaɗai ba, har da wa'ansu yaran su ma musulmi ne, musulmai ne, dan ba mu ce ba su kaɗai ba, a'a, ba haka muke nufi ba. Sannan kuma a gaba addinin Kiristanci shi kuma ya kai kaso 40 cikin 100 a Najeriya na wancan lokacin da ake, saboda wannan bayani da muke muku ba na yanzu yanzu ba ne ba, a na shekarun da suka wuce ne, kimanin shekara 5 ko 4 can baya ko kuma 6 ba, za a iya ce haka insha Allah. Sannan kuma babu masu yin addinin Buda, cewa da addinin da ake yi China da Faransai ke, da Turanci kenan. Sannan da Faransai muna iya cewa Shin ko? To babu masu yin addinin Buda, irin wannan addinin da ake yi Shin. Haka kuma addinin Hindu, cewa da addinin da ake yi India, shi ma a Najeriya babu irin shi. Sannan kuma akwai waɗanda ba su da addini sam sam, kwata kwata su ba masu da addini, ba su damu da yin addini kowane iri ba ne ba. To a Najeriya babu irin su. Sannan kuma akwai wa'ansu a Najeriya irin wanda suke yin addinin da ba a ma san kanshi ba ma, ba a ma san ma menene suke nan gayi ba sam, kuma su ma tunaninsu addini ne, amma ba a ma san sunan shi ba. To a Najeriya babu irin su gaskiya. Dukkanin su za ka iya samun mutum a gashi nan shi ba ruwan shi da addini, ko kuma addinin ba ruwan shi da addini, ko kuma ka samu wani yana addini wanda kai kanka baka san kanshi, shi kanshi bai san kan wannan addini ba, amma addini ne shi gare shi. Shi ne. To a taƙaice dai shi ne ɗan bayanin Najeriya a taƙaice wannan za mu iya kawo muku a yau. Za mu iya kawo muku bayanan wa'ansu ƙasashen ma idan kuna buƙata. Duk ƙasar duniya da ka sani, ko kowace ƙasa ce da ka sani, kana iya ka turo mana da comment ta abin ga ta wurin comment, ka turo mana comment ka tambaye mu ƙasar da kake so mu baka labari, mu kuma insha Allah za mu ƙoƙari mu baka ɗan takaitaccen bayani irin wanga na Nigeria, za mu baka shi insha Allah yadda ka buƙata, mu ma sai mu baka shi hakan insha Allah. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar like da share da comment insha Allah. Muna da buƙatar wannan in Allah ya yarda muna tare da ku. Sai kuma in Allah ya samu sake haɗuwa a cikin wata sabuwar bidiyon, muna ta godiya, godiya muke insha Allah. Haza wa salam, a huta lafiya.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be.